نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi darasi na 189, babi na 603, hadisi mai lamba ta 254. Babun tahanikus sabi, babun yi ma yaro tahaniki. Wannan dabino da ake samu mai ɗanye-ɗanye ba busasshe ba, a tauna haɗe da miyan baki, a goga ma yaro a cikin dadashinsa da kan harshensa, ya lasa ya haɗiye, shi ake kira tahanik, wanda dama yana cikin abin da ake ma yaro in Allah ya baka ɗa, ko mace ko namiji, kaka damu kowane kala ma ya baka in dai nagari ne. Yanzu an daina gudun haihuwar mace, da mace da namiji duk ɗaya ne in Allah ya baka mai albarka, duk da sun bambanta halitta, wa laysa dhakaru kal untha, manzu mai albarka ake nema. In Allah ya baka mai albarka shikenan. Tawuban da ake yi domin samun ɗa na gari, abubuwan sun kai guda 22. Shi yasa kaga wasu ke gudun haihuwa, wasu kuma suke son haihuwa. To ita haihuwa ba matsala ba ce, yawan al'umma ba matsala ba ne in za a samu abu uku: tarbiyya da ilimi da sana'a. In dai kuna da tarbiyya, kuna da ilimi, kuna da sana'a, to yawan ku alheri ne. Amma ba ku da ilimi, ba ku da tarbiyya, ba ku da aikin yi, to yawan ku matsala ne. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi ɗa, ya koya masa ilimi, ya koya masa tarbiyya, ya koya masa sana'a, aƙalla mutum ya iya riƙe kansa. Ko da baka ba kowa komai ba, baka ba kowa komai ba, ya zama aƙalla kai kanka za ka iya riƙe kanka da cinka, da shanka, da suturarka, da maganinka za ka iya wa kanka. To aƙalla ka zama ba matsala ba a cikin al'umma. In ka ce talauci ke kawo wa yara matsala, ‘ya'yan masu arziki kuma suna lalacewa, su ko me ya faru? Dama tsiya in ta yawa, gata ya yawa, duk suna lalata mutum duka biyun. Wani tsiya tsiya ce ta lalata shi, wani kuma arziki da jin daɗi da shagwaba da gata ne ya lalata shi. Saboda haka wani kuma in yana da 10 sai ga duk nagari ne, wani kuma yana da ƙwaya ɗaya kuma lalatacce. In ka ce yawa ne, can yana da 10 kuma duk sun zama nagari, wani kuma yana da ɗaya, ɗayan ya gagare shi, tarbiyarsa ya lalace. In kuma ka ce talauci ne, sai ka ga wani talaka ne amma 'ya'yansa nagartattu ne, wani ko mai arziki ne 'ya'yansa lalatattu ne. Lalacewan mata biyo bayan gatan ne. Ashe kaga tarbiyya da ilimi da sana'a su ne tushe, kuma ana samun su a wajen kowa. Da haka in ka haifi ɗa, ka jajirce, ka tsaya, ka ga cewa ya zama na ƙwarai. To abinda malamai suka ce, abubuwa 12 ake so kama yaro na sunnonin haihuwa, sannan kai maka masa abubuwa guda 10 na tarbiyya. To da kayi wannan, insha Allahu ka bawa Allah kuma shi zai yi komai. Na farko, idan Allah ya baka ɗa kowane iri ne, ka ce ka gode, sawa'un mace ce ko namiji ne, ko mai kyau ne ko mai muna ne, ko mai lafiya ne ko.
Mara lafiya ne, ka cewa Allah ka gode, kai farin ciki da wannan haihuwar, kuma kai wa Allah godiya. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Malam Ibn Kathir ya ce wannan aya da Allah ya kasa bayar da kyautar 'ya'ya zuwa kashi huɗu, kowanne sai da aka kawo misalin annabi da ya shiga ƙarƙashin ayar. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ce yahabu liman yasha'u inatha. Wani duka 'ya'yan da za a haifa masa mata ne. Waye misalin wannan a cikin annabawa? Annabi Lut. Haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Kaga annabi ne, amma duka 'ya'yansa mata ne, ko ba su zame masa matsala ba. Wani kuma Allah ya bashi maza, kamar wa? Kama Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Kun ga Allah ya bashi 'ya'ya maza. A tarihin Annabi Ibrahim ba a ce ya fi mace ko ɗaya ba, duk maza ne. Kaga kenan Allah ya ba wani annabi 'ya'ya mata zalla. In ya baka 'ya'ya mata zalla, to akwai annabin da aka bashi 'ya'ya mata zalla kuma bai zame masa matsala ba. In ya baka maza zalla, akwai annabin da aka bashi 'ya'ya maza zalla. Au yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko ya hada maka maza da mata, kamar wa? Kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bashi 'ya'ya guda bakwai, maza uku, mata huɗu, kuma mazan suna ƙanana duk Allah ya ɗauke su, dan kawai ne ya ce annabawa ne su ma, amma matan duk sai da suka yi aure suka haihu a gidan mijinsu. To kun ga wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani kuma annabi ne amma ba shi da ɗa, kamar Yahaya da Isa. Waye ɗan annabi Isa? Waye ɗan annabi Yahaya? Su ba su ma yi auren ba ma balle su haihu. To kun ga Ibnu Kasir ya ce kowanne akwai misali. To haka nan ka shiga unguwarku ko garinku ko yankinku ko lokonku, zaka ga waɗannan misalan guda huɗu. Wani Allah ya tatulo masa mata ya ta haihuwa, har ya dinga sha'awa ina ma a bashi namiji ko ɗaya ne. Wani a tatulo masa maza, haka yana sha'awan ina ma a bashi mace ko guda ɗaya ne. Wani kuma kaga ana ta yin kanka da kanka, a haifi mace, a haifi namiji, a haifi namiji, a haifi namiji. Wani kuma yana nan ana ta neman haihuwar, ya yi ɗawafin, ya yi sa'ayin, ya yi addu'ar akan ko ƙwaya ɗaya Allah ya bashi. Har ma wani ya ce kai ko ɗan Allah ba ni ne, wato irin masu cewa Allah kowane iri ma ba ni. So da ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai ce kowane iri a bashi. To shine in ka fiya gardama da ƙiriniya, sai Bahaushe yake cewa ko ɗan Allah ba ni ne. Ma'ana sai da abin ya ƙure ya ƙure aka rasa yadda za a yi, sannan aka ce Allah ba ni kowane iri ma. To in aka ce Allah ba ni kowane iri, in ya baka kangararre kaga akwai matsala. Da haka ka gode ma Allah akan ni'imar da ya baka ta ɗa, ka ce ka gode. Sannan na biyu, ka nemo masa suna mai kyau. Yanzu in aka haifa mutum ɗa sai kaga yana shiga wai a intanet wai yana neman suna. Duk sunan annabawan nan da sunan manzanni da sunan salihai da sunan mutanen kirki da na ƙwarai, wai saboda yana son ya ji sunan ɗansa ya zama different, ya zama ya bambance, ya zama duk garin ko duk unguwar ko duk yankin ba mai suna irin nasa. Kuma ana son ƙarshe ya zama akwai ɗauri. To a irin wannan ne mutum sai ya je nemo sunan wata karya ko wata jaka ko wata akuya, tunda da larabci ka nemo, shi kuma da larabci a komai yana da fassara shi ma. Sai ka je ka nemo sunan wata karya ka sa a yakka ta zo ta damu mutane. To kaga suna sai an yi taka tsantsan, sai an bincika sunan da za a sa da ma'anarsa da fassararsa da abin da yake ɗauka. Akwai sunan da yayi yawa, akwai sunan da ya kaɗan. Mun yi bayani dogo a baya akan yadda ake sa suna. Sannan na uku, kiran sallah a kunnensa na dama da iƙama a kunnen hagu. Duk da akwai saɓanin malamai akan ingancin waɗannan hadisan, wasu ma sun rushe biyun, sun ce kawai ba za a yi ba, sun da hadisi bai inganta ba, don me za a yi wani kiran sallah a yi wata iƙama, kada a yi. Wasu suka ce a duk sun inganta a je a yi, ba ijtihadi ba ne inganta hadisi. Wasu kuma suka ce a ɗaya ne ya inganta, ko na iƙama ko na kiran sallah, tunda kalmar tauhidi ce za a samu yaro a kunne ya ji. Almuhim dai wannan matsalar an tattauna ta sosai, kuma duk tana komawa ne zuwa ga ingancin hadisan.
Kuma shin hadisan in suna da rauni za a iya aiki da su ko ba za a aiki da su ba? Wannan matsaloli ne a ƙarƙashin malamai. Wanda ka yadda da ijtihadinsa sai ka ɗauka. In ka gamsu da ijtihadin wanda suka ce hadisan duka ba su inganta ba ko ba aiki da hadisi in bai inganta ba irin wannan babi, to kaga sai ka ba kunnen yaran ka babu kiran sallah ba iqama, ka huta. Sai kuma na huɗu, wannan shine tahnik din. Tahniki wasu ce ma khususiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne yawun bakinsa mai albarka. Yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai albarka ne. In ya shiga bakin yaro to albarka ta shiga bakin. Shi yasa sahabbai suke kawo ƴaƴansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba musu suna mai kyau kuma ya sa musu yawunsa mai albarka. Ba wai dabinan ba ne muhimmi, yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke so ya fara shiga bakin ɗansu kafin ya fara shan nono ko ya sha ruwa. To shin za a iya ci gaba da wannan sunnar ko ko ta tsaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam khususiya ce? Ita ma an tattauna maganganu guda biyu. Wasu ka ce in dai akwai wani mutum da ake ganin mutumin arziki ne, mai yawan karatun Qur'ani ko mai yawan tasbihi, wanda baya ashariya da yawa, kaka je wani ya ɗauko yawun bakinsa mai ashariya ya je ya sa maka yaro ya haddace ashariya ya ta kunduma ta saboda ya sha bakin mai ashariya. Wasu ka ce a uwarsa ma ai bakinta yana da albarka tun ita ta haife shi, babansa ma haka. Wasu ka ce wani malami za a samu mai yawan karatun Qur'ani ko hadisi ya tattauna ya sa masa. Yanzu da ake ta gudun yawon bakin nan ma ake virus, ake wani COVID-19, COVID-20, 23, to kaga yanzu ai ba maganar ma wani ka ɗauko wani ya sa wa yaron bakinka yawo a baki. Na'am, in ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai tsafta, mai tsarki, mai albarka. To da haka in ka tafi akan cewa khususiyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, don haka bayan shi ba wanda zai yi tahaniki, to kaga ka huta da wannan sunnar. In ku ka ɗauki goyi bayan malaman da suke ganin tahaniki Annabi ya sunnanta ne, saboda haka duk mutumin kirki za a iya zuwa a kai masa yaro ya masa tahaniki, to kaga baka da matsala sai ka je a yi. Na huɗu kenan ko? Na biyar, a yi masa aski in namiji ne, ka'awa mace aski, sai dai a sa sabulun salo a wanke mata kanta, sai dai in kuraje sun zo ana son a sa magani za a iya aske kan don ya sha iska a sa mata magani. Amma ita mace kwata-kwata a musulunci ba a mata aski. Ko aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo, Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo, Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo. A nan hudun ya ce da mai saisaye. To da sabai suna cewa da mai saisaye, ko ina aka ce da mai saisaye, sai ce to da mai saisayen. To kun ga amma ita mace duk sunnar da malamai suka kawo ta yanke kamar kan anmula, kamar gaba ɗan yatsa ake so ta gutsira kaɗan a aikin haji ko umara. Daga nan babu inda aka ce mace ta gutsire gashin kanta ko mai kankantansa, saboda gashi a wajen mace kwalliya ne da ado. Shi sa wasu ma an za su yi aure sai sun tura an ganan musu gashin mata, an auna musu tsawonsa, saboda shi ma yana cikin ƙarin sadaki da kuma ƙarin soyayya. To kaga aka kundume mata gashin kai, an rage mata farashi. To sannan kuma na shida, sai a auna gashin da aka aske ɗin nan, a dunkule shi, a mulmule shi, a cure shi, sai a ɗauko azurfa, kamar kana da azurfa haka ta wannan zoben, sai a ɗauko sikeli, sai a ɗora azurfa haka a kai, sai a ɗora gashin a kai, sai a ga ya zo ɗaya. In ya zo daidai, to sai a ɗauki azurfa a bayan sadaka a bakacin nauyin wannan gashin. Wannan ana ba mabuɗe ma yaro ƙofa ne na cewa ya zama mai alheri, ya zama mai kyauta, kuma ya zama mai bin addinin Allah. Tunda gashin kansa ma da aka aske ba a zubar ba, sai da aka auna nauyinsa da azurfa kuma aka yi sadaka da azurfar, shi kuma aka ja aka binne shi. To sannan sai addu'a, ai ma yaro addu'a da ta'awizi shine na bakwai. Addu'a da ta'awizi, u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Abu uku dama su suke cutar da yaro. Shaitani, u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Shaitani shi yake cutar da mutum. Wa hamma, da kuma ƙwari masu guba, kunama ko maciji ko wani abu ya cije shi ya sa masa guba ya mutu. Wa min kulli ainin, ko kuma idan maye, Ko idan mai kambun baka su kalli yaro su yaba, ya kamu da ciwo ya mutu, ko ya kamu da ciwo ai ta magani a rasa kan abin. Bisa kullum ina ba masu saka jariransu a Facebook, mutum an masa haihuwa sai ɗauko yaron, ko wanka ba a yi masa ba, sai ya ɗauke shi ya saka a Facebook ya ce Allah ya azurta ni da yaro. Wani zai ce tabarakallah masha Allah, kaga wannan ya faɗi abin da ya dace. Wani ko zai ce kai kaga wani kundume man yaro. To wannan kundume man da ya faɗa musifa ce akan yaron. Ko zai ce kai kaga wani kyakkyawan yaro, to wannan sai musifa ta bi shi, sai musifa ta bi shi. Kai nan kana murna ka sake shi a duniya, mutane suna ta comment. Wani comment ɗinsa na arziki ne, wani kuma comment ɗinsa na tsiya ne, wani ma kuma bakinsa masifa ne, wani idansa masifa ne. Al'ainu haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainu tana shigar da raƙumi cikin tukunya, ta kashe raƙumi yanzu nan a ga yana ta shure-shure a yanka a sashi a tukunya a cinye. Yace da akwai wani abu da zai riga kaddara, da ainu ya riga kaddara. Saboda haka al'ainu haqqun, kiyaye kanku da ainu. Da in za a fita da yaro bayan an goya shi sai an nemo wani abu kuma an sake lulluɓe shi. Amma yanzu saboda zamani ya zo, yaron ma ɗaga shi haka ake ana yawo da shi kowa ya gan shi. Ɓoye jarirai fa ake da saboda kan wani ya musu baki. Yanzu kuma fito da su ake yi. Shi sa sai a ta ganin ciwo, a ta zuwa asibiti, a ta shan magani, likita ya a'auna ya a'auna ce shi bai ga komai ba, ga kuma yaro yana ta fama da ciwo. Ainu saboda ba a ganin ta a cikin abin nan, auna aune ba a ganin ainu da wannan auna auna. Ita ainu haƙƙun ce kuma ciwo ne kuma cutarwa ce. Saboda haka sai a dinga yaro addu'a. In an kawo sahabbai ɗa sai su ce barakallahu laka fil waladil mawhubi. Sai su ce Allah ya maka albarka cikin ɗan da ya baka, wa shakartal wahiba wa balaga ashuddahu. Sai ce Allah ya maka albarka cikin ɗan da aka baka, kuma ka gode ma wanda ya baka, kuma Allah ya sa ya girma ya zama rikakken mutum. Daga nan abu na takwas shine aƙiƙa. Aƙiƙa shine wannan rago da ake yankawa, namiji a yanka masa guda biyu, mace a yanka mata guda ɗaya inda hali. In ba hali kuma ko a yi masa ɗayan. Kuma a nan za a iya yanka rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan akuya ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma, duk kowane za a iya yankawa. In dai ba alfahari za a yi ba, ka ce ni ɗana ma garƙeƙen sa zan yanka masa a suna, to kaga ya zama alfahari. Kuma ka ce garƙeƙen raƙumi zan kawo dan ba yaron da aka wa raƙumi aka wa suna da raƙumi. Shi ma ya tashi ce kai ni fa babana da aka tashi mun suna raƙumi yanka mun, kai me aka yanka ma? Kuma za a iya yanka mace, za a iya yanka namiji. Da wani sai ka ji an ce ba a yanka wa namiji tinkiya, ba a yanka wa mace rago, ba a yanka wa namiji tinkiya. Wasu saboda aka yanka wa mace rago sai ta yi halin maza, shi kuma an yanka masa tinkiya sai ya halin mata. Kowa ya faɗa Allahu alamu. To wannan duk ba haka ba ne, sadaka ce kawai ko? To abu na tara, wannan naman aƙiƙan mu yadda muke al'ada mallakin wacce ta haihu ne, sai a soya a tattara a kai mata, ajiye mata, iyayenta su zo su raba. To a musulunci kuma ba mallakinta ba ne, ba mallakinka ba ne. Uku za a raba, ku yi sadaka da rabi, ku ci rabi, ku ajiye rabi saboda baƙi masu zuwa barka, a dinga ɗan sa musu a leda ana ba su. Ko da kyan ma an ba su haka ake raba ko? In ma dangin nata sun zo raba haka suke raba, a ware naka, a ware na danginka, a ware na danginta, a kuma ɗan ajiye mata wani da ɗan kaki ne da za ta dinga ɗan dafawa haka. To sannan na tara, na goma shine hukuncin bawalin yaro. In ka ɗauki yaro a jikinka ya maka fitsari namiji, to sai ka yayyafa ruwa. Idan mace ce sai a wanke. Sannan na 11, za ka iya ɗaukan yaro kai goyo kai sallah da shi. Mace za ta iya goya ɗanta ta yi sallah da shi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko ‘yarsa ko jikarsa Umama, ya zo masallaci yana riƙe da ita yana yin sallah, don ya nuna mana hakan ba matsala, mutuƙar an sa masa abin da zai sa fitsari ba zai taɓa uwar ba. Sannan na 12, za ka iya sumbatar ɗanka a kumatu, kamar yadda muka yi bayani, na uba a goshi, na ɗa a kumatu, na mata a baki. Wannan alama ce ta soyayya da kuma ƙauna. Waɗannan su ne abubuwa guda 12 da ake so a ma yaro na sunnonin haihuwa.
Sai kuma sunnonin tarbiyya sun fi wahala. Na tarbiyyar su kuma guda 10 ne. Na farko, a bina'ul aqadi, ka gina masa aƙida ta musulunci tun yana ƙarami, ka fara haɗa shi da Allah, alaƙarsu da Allah ta yi kyau. Duk abin da ka bashi ka ce Allah ne ya bashi. In ka kyautata masa ka ce Allah ne ya kyautata masa. Ko ayaba ka bashi ka ce daga Allah ne. Ya ji yana son Allah, ina ƙaunar Allah. Ba sai yayi abin tsoro a ce Allah zai ƙona ka, zai sa ka a wuta, zai fita, zai kai ka san jahannama kuwa, sai ya tashi bai abin da ya sani game da Allah sai tsoro. To so ake a fara gina masa soyayya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ba ashaddu khashyat, ashaddu hubban. Ƙauna ake so ta fara zama, ya ji yana son Allah. Ce kai yanzu kai Allah yadda ya ka, a nuna masa shi ya maka ido kake kallo, a dinga komai jingina masa shi ga Allah. Ka a jingina dodo, ko a dinga sa masa wasu abubuwa na fatalwa, ko wasu camfe-camfe, ko tsafi, ko shirka, duka ka a ɗora yaro a kai. Shine ake kira albina'ul aqadi. Ku ga Annabi alaihi salatu wasalam da ya goyo Abdullahi bin Abbas akan jaki mai ya ce, ya gulam, inni uallimuka kalimat, uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajiduhu tijahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al ummata. In danka ya tashi akan hadisi na malam zai cuci wani ko a cuce shi? Ya san komai. Ko kuma hadisin Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah. Kaga tarbiya a qadiya. Ko kuma ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Sai albina'ul ibadi, a fara koya masa ibada. In suka kai shekara 7, duk inda za mu tafi masallaci mu dinga tafiya da su. Nan ma abin da ya sa ku taho da 'ya'yanku mafi yawa daga kasuwa kuka taho, amma in daga gida za ka taho karatu ka dinga zuwa da ɗanka, suna riƙe me ake yi. Duk majalisar da kuka san ba batsa ake ba, ku dinga zama da 'ya'yanku a gurin suna jin me kuke yi. Yanzu majalisa ce ba a san yara su zauna, saboda can can sai ka ji manya sun shiga wani babi, sai a ce kai akwai yaro a nan, kai tashi ka tafi, tafi wasa, tafi wasa, a kore shi kai ya ji me ake yi. Amma ana karanta hadisi da Qur'ani da kasuwanci da sana'a da harkokin siyasa da zamantakewa al'umma, yaro yana ji ai karatu yake. Majalisar sahabbai yara da manya ake haɗuwa guri ɗaya. Kowane sahabi sai kamo hannun ɗansa ya zo makaranta da shi, saboda so muke in ba ma nan su maye gurbinmu. To idan suna nasu daban, muna namu daban, yaushe za su zo su yi namu? Yasa aka ce daga shekara 7 ka fara kamo hannunsa kuna zuwa masallaci kana koya masa sallah. Ana fara masa training akan azumi. Wannan shine albina'ul ibadi, a fara gina shi akan ya fara ibada. Na uku, albina'ul akhlaqi, ka zaunar da shi ka nuna masa muhimmancin gaskiya da cika alkawari da amana da tausayi da jarumta. Duk wani hali mai kyau kai ta koya masa, kana kawo masa tarihin waɗanda suke da irin waɗannan halayen don ya ji yana son su. Sai na huɗu, albina al-ijtima'i, a koya masa zamantakewa da al'umma, social, me ake kiransa, social studies ko social life ko menene. Ya san matsayin kowa, wannan baba ne, wannan kaka ce, wannan inna ne, wannan makoci ne, wannan dan uwa ne, wannan kyanwa ce, kyanwa gidan nan ba a dukanta, wannan malam ne, wannan shugaba ne. Ya san kowa da ajinsa da matsayinsa da inda yake a cikin al'umma. Shi yasa kaga iyayenmu suna mana wannan. Akwai wanka ba a faɗan sunansa, yayawa ne, yaya wance, inna, gwaggo, wane ne, baffa, nyami, kawo, duk sunaye. Har kai kishiya ma ba a faɗan sunanta, sai da ce yaya. Duk wannan tarbiyya ce fa. Shi Bahaushe fa tun a gida fa ya iya shugabanci, ya iya siyasa. Yi za ga muke kada su dan sakandare su kun ya ja Najeriya ga duk professor ɗin nan sun bi shi, saboda siyasarsa tun daga gida ya koye ta. An nuna masa matsayin kowa da matsayin komai. In mage ce a gidanku za a ce kakku da ke ta, in kaza ce za ku yadda ake kula da ita, in akuya ce za ku yadda ake kula da ita. Ka san ɗebo ruwa, ka san wanki kaza, ka san kaza. A nan muke koyan zamantakewa da shugabanci da sanin matsayin kowa. In almajiri ya bara ba abinci, za a ce ka raba naka ka bashi rabi. Kaga an koya ma tausayi. In manya suka zo za a ce ku je ku gaishe su, ku koma gefe. To duk waɗannan halayen shi ake kira albina al-ijtima'i. Na biyar, albina al-atifi, a koya mata tausayi, tausayi da san taimako. Kada ya ɗauka shi kaɗai yake rayuwa, a'a, Damuwar jama'a ta zama damuwarsa, farin cikin jama'a zama farin cikinsa. Kai zama irin mutanen nan da zaka ga ana ciwo ba abin da ya shafe su tunda ba sa yi, ana cikin yunwa ba abin da ya shafe su tunda su ba sa ji, ana cikin jahilci ba abin da ya shafe su tunda su da 'ya'yansu ba jahilai ba ne. To irin wannan ka fita daga cikin al'ummar ka, ka zama daban. To kada mutum atifi shine ake kira masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadul wahid. Sannan na shida, albina'ul ilmi, sai kuma gini na karatu. A koya masa karatun Alƙur'ani da karatun fiƙihu da hadisi. Kuma in an gina shi akan wannan, a tura shi ya je ya boko. Kuma in Ƙur'ani ya fara shiga, dama boko zai zo ne a matsayin sana'a. Ƙur'ani ya fara shiga, shi sa ga a fara sa mutum a makarantar Ƙur'ani ya iya karatun Ƙur'ani, koya mafi fiƙihu, alwala, tsarki, farillan alwala, sunnonin alwala, ƙa'idodin tauhidi. Albina'ul ilmi kenan. Sai albina as-sihi shine na bakwai, wato abin da ya shafi gini na lafiyar jiki, da abin da zai cutar da shi, a nuna masa illar shan taba, a nuna masa illar shan ƙwaya da cin abubuwa masu cutar da jiki da abubuwan da za su lalata lafiya, duka waɗannan a nuna ma yaro illarsu. Sai na takwas, albina aljismi, ginin jiki, motsawa da zirga-zirga da kai komo. Kada mutum ya zama ya kime guri guda, ya home ya boom da shi, ya kasa amfani ya amfanar. Sannan sai albina aljinsi. Albina'ul jinsi shine a nuna masa hatsarin ta'amuli da mata, da yadda dai Annabi ya ce a raba musu shimfiɗa ɗin nan, don su fara gane cewa namiji namiji ne, mace mace ce. A fara bambanta musu tunda halittarsu ta bambanta, aikinsu ya bambanta, yanayinsu ya bambanta. Kada a cakuɗa su ɗin nan, a gauraya su ɗin nan, yadda wasu bokon ya yi nisan da sai ka ga yaro da yarsa suna runguma juna. Za ku yaron da ya mun waya ce shi a duniya ba wacce ke so irin kanwarsa. Na ce wani irin sa? Wai shi zai aure ta. Na ce ai ba a yi. Kaji bai san ma ba a yi ba. Sun yi soyayya shi da kanwarsa. Na ce ba a yi a yaka, bai sani ba. To kaga sakacin da wasu suke yi, su ba al'adun Turawa su zo su yi mamayi 'ya'yansu. To abin sai ka ga ice mun fa har wanka suke yi tare fa, cuɗa ta ta cuɗa shi, kuma iyayen suna gani sun ɗauka wannan ai wayewa ce. Kaga wannan illar illa ce babba. Sannan na 10, albina almihani, a gina yaro irin gini na sana'a. Da za ka ga ɗan maƙeri ya iya ƙira, ɗan masaƙi ya iya saƙa, ɗan manomi ya iya noma, ɗan makiyayi ya iya kiwo. Ka gani, ɗan masunci ya iya su. In ka cilla shi a ruwa ga ya ɗago sama kamar ƙwarya, saboda da shi ake zuwa, ya iya. Ɗan magini sai ka ga tun yana ɗan ƙanƙani ya iya lailaye ƙasa wulla ta sama, ya iya kwaɓa ƙasa, ya iya cura ta, ya iya yin bulo, ya iya yin tubali, ya san mahaɗan da ake haɗawa. Ɗan maƙeri ya iya ƙira. Amma yanzu duk sana'o'in gidaje sun mutu saboda mafiya yaran ba su iya ba. Kai kana sana'a, ɗanka sai ya fita ya je karatu, ya zo ya aje maka takarda, ka tafi nemo masa aiki, ban ga aiki a gidansu. Da zai zo a haɗu da shi, shi da ya karatu da babansa da bai karatu ba ya ƙware, wannan yana da gogewa, wannan yana da ilimi, su haɗu su ƙara inganta sana'a, sai kaga ta ci gaba fiye da haka. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 da ake so kowanne kaka tsallake shi, ka bi ɗanka daki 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 daki, ka ɗora masa, ka sa masa san lahira fiye da duniya. Zana ba da ƙissa wani dattijo yana da 'ya'ya guda uku, 'ya'yansa guda uku maza, sai uwarsu ta rasu. Sai suka ce su ko ba za su bar babansu ya yaro aƙidar gado, ka sa masa aƙidar ya tashi ya nemi nasa. Yanzu ka duba duk masu arzikin nan na Kano, ka gaya mun mutum ɗaya wanda zaka ce wannan Tsabar gado ce ta sa ya zama mai arziki. Mutum ɗayan ka sani, ga min shi. In ko yana da rai, ni zan je in yi hira da shi, in je yadda aka yi gaji kuɗin. Dan na bi mafi yawan su mun yi hira da su, har waɗanda ake gadon ma suka ce, wallahi malam, ba gada muka ba, iyayen mu sana'a suka koya mana muna yara. Kuma ka gaya mun wanda aka ban musu gado bayan shekara 10 gadon ya ci gaba. Dukiyar gado tun da dama ba kai ka tara ba, ba kai ka shiga rana ba, ba kai ka sha wahala ba, kace kace ake da ita. Kuma ni na san ɗaruruwa da suka bawa 'ya'yansu maƙudan kuɗi, yanzu 'ya'yan bara ma suke yi. Ka gina wa yaro zuciya ya nemi nasa, ba ya dinga jiran ka mutu ko ma ya kashe ka don ya ci gado ba. Da suka ga ba yadda za sai suka nemo, da yarinya ta kusa haihuwa, sai suka nemo wata ungozoma, suka ce za mu baki kuɗi ki zama ungozomarta, da Allah ki yi ƙoƙari ki shaƙe ƙanɗan in ya fito ki kashe shi, ko namiji ne ko mace, kawai a kashe shi. Suka yadda, wannan mata ta yadda za a bata kuɗi za ta kashe wannan jaririn ko jaririyar. Duk suna nasu bisa abin da Allah shi kuma ya shirya ba a kai. Saboda haka aka shirya da wannan mata ta zo a matsayin ita ce za ta dinga kula da ita har ta haihu, nas ce, kaza kaza kaza. Shikenan da haihuwa ta zo, shikenan sai aka samu matsala wajen haihuwar. Sai maimakon a ce irin kan nan ne ya fito, sai kafa ta abin nan. Sai ta ce musu ai sai an je asibiti, haihuwa ta zo da gardama. Nan da nan suka nemo ambulance, aka saka matar da ita nas din, aka tafi asibiti. Su kuma suka biyo a mota su je asibitin ma su ga me zai faru a can din ma dai su ga ko me suka kashe. Suna tafiya kawai shikenan sai wani mai motar katako yayyo kan motoci guda biyu, da tasu da ta ita wannan ambulance din gabaki ɗaya. Sai wannan mota ta zo ta dake su gaba ɗaya. Waccan tasin da su ukun suke ciki, sai mota ta tuntsira ta tuntsira, duk suka mutu. Su ukun gaba ɗaya suka mutu. Wannan kuma sai suka ji rauni, da ita mai cikin da nas ɗin. Aka kwashe su aka yi asibiti da su. Aka je, nas tana cikin jini, tana ta cewa don Allah a yafe mun. Da aka ce me kika yi? Ta ce wallahi yaran can ne suka ɗauke ni akan in kula da mai cikin nan, amma in ta haihu in kashe ɗan. Tana cikin jini, don Allah a yafe mata. Kafin ka ce mai, ita ma ta mutu. Ita kuma uwa aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta ƙoƙari dai ta haihu. Ita ma tana haihuwa sai ta mutu. Sai zama wannan yaron shi kaɗai duk dukiyar nan gabaki ɗaya tasa ce. Kan kana gani za ka kashe wani saboda gado, sai ka ga Allah kai ya kashe ka, ko ya baka gadon ya hana ka albarkarsa. Wadda haka in mutum ya gina 'ya'yansa akan waɗannan abubuwa, to yawansu ba shi da matsala. Babun tahnikus sabi, babi mai magana akan yi ma yaro tahniki. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال ذهبت بعبد الله بن أبي طلحة إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم ولد. أنس دان مالي ya ce na ɗauko Abdullahi ɗan Abi Talha na kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi a lokacin da aka haife shi. Anas babasa ita ce Ummu Sulaimin, babansa sunansa Malik. Da musulunci ya zo Madina, Anas da shi da ɗan uwansa Bara'u da babarsu Ummu Sulaimin sun musulunta, amma baban Anas bai musulunta ba. Akai akai da shi ya ƙi musulunta. To akwai rigimar da suke da wani a zamanin jahiliya, sai ya kashe shi. To da ta gama ta kaba, sai ta zo, sai Abu Talha mutumin arziki ne a Madina, an sani, sai zo ce zai aure ta. Lokacin shi bai musulunta ba. Ta ce masa to ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, kaga aure ba zai yi ba. Yace to me kike so na yi? Ta ce ka je ka musulunta, in ka musulunta na yadda sadakin ya zama shine musuluncinka. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗaura musu are da Ummu Sulaimi. To shine ta haifi ɗa Abdullahi. Aka kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna Abdullahi, ya kuma tauna dabino ya sa masa a baki, ya sa masa suna Abdullahi, ya masa addu'an Allah ya masa albarka. To shi wannan Abdullahi yana cikin sigaru sahaba, wato matasan sahabbai.
Ya haifi ɗa, shi kuma ɗan ya haifi wasu manyan malamai wajen guda 10, wanda a cikinsu kuma aka samu wanda shine malamin Imam Malik na Alƙur'ani. Kun ga gida ya albarka. Shine ya ce wa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi aba'atin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da wata abaya, ya hana uba'iran lahu, yana shafa ma raƙuminsa man gelo. Raƙuma idan sun yi abin nan ɗin ya fito musu wanda yake musu ƙaiƙayin nan, me ake kiransa? Kaska, kirci, irin kircin da ke fitowa ana shafa musu man gelo sai ya mutu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa wa raƙuminsa wannan man gelo ɗin sa lokacin da aka zo. Faqala ma aka tamaratun, akwai dabino tare da kai? Qultu na'am, nace akwai dabino. Fanawaltuhu tamaratin, sai na miƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam dabinan nan. Falaka hunna, sai ya sa su a baki ya tauna har suka yi laushi. Summa fagara fassabi, sai ya buɗe bakin yaron, shine fagara ɗin, bi ma'ana fataha, fagara fassabi, fisabi, wato bakin yaron. Wa aujara hunna iyahu, sai ya ɗura masa, ya goggoga masa a cikin baki. Fatalan maza sabiyu, sai yaron ya dinga tanɗan baki, ya ji daɗin dabino da kuma yawun bakin Annabi mai albarka, sai ya dinga tanɗan baki. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbul ansar tamra, in kaga yadda 'yan Madina suke son dabino. Wasan mahu Abdullahi, ya ce so sunanka Abdullahi. Kun ji yadda aka yi, an masa abu biyu, an sa masa suna kuma an yi masa tahaniki. Da haka wannan hadisi yana koya mana cewa idan an haifi yaro sunna ne a yi masa tahaniki, sannan kuma a samu mutumin arziki ko mace ta ƙwarai ya masa tahanikin. Sannan kuma ana tabarruki da yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kakinsa da ruwan alwalarsa da kuma har riga Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta yi gumi, in an tsoma ta a ruwa an sha ana warkewa kar makalla. Sannan wata ta zo ma tana ɗiban yawun bakin abin nan, gumin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana tarawa a kwalba. Ta ce an kawo mana turare, idan muka ɗaga gumin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin turaren, to in ka sa turaren a rigar ka har rigar ta mutu turaren yana ƙanshi a jikin rigar. Ya zama sinadarin da zai riƙe ƙanshin turaren har abada, har rigar ta mutu ta zama ta mutu murus ita rigar, amma wannan ƙanshi na turare da aka sa masa sinadari mai albarka na yawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ci gaba da ƙamshi gurin. Sannan akwai sahabiyar da ta kawo alkyabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kawo daro, ta tsoma alkyabba a ciki, ta girgiza, ta wanke, ta ba mutane suka sha, duk suka warke. To kaga yanzu rigawa za a wa haka, saboda wannan khususiya ce. Kada wani ya ji an ce shi ma ce ga rigarsa a jika. A gani yawun bakin Annabi aka ce kawai, da gumin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai, da kakin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai shine masu albarka. Amma ba ku ji sahabbai ai suna wanke riga Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ba ko? To balle wanda ba su kai su ba, saboda sun san wannan Annabi kawai ya shafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan an so a yi wa yaro tahaniki da dabino. Sannan kuma ya halatta mutum ya sa abaya, kaga Annabi an gan shi da abaya. Sannan kuma ana son a sa wa ɗa Abdullahi. Sannan kuma za a iya sa ma yaro suna a ranar da aka haife shi, ba sai an jira 7 ba. Ga wannan yaron an masa suna a ranar haihuwarsa. Shi suna zai iya zama ranar haihuwa, suna zai iya zama kafin haihuwa, suna zai iya zama bayan haihuwa da kwana 7. Kamar yanzu kana saurayinka sai ka ce sunana Abu Hamza, ka ce ina Hamzan, ka ce yana zuwa. Kaga yanzu ya haya, Annabi ya haya ai kafin ya zo duniya ma Allah ya masa suna ko? Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Annabi alayhi salatu wasalam tun zamanin Annabi Isa aka yi masa suna, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku bishara da annabi zai zo sunansa Ahmad. An yi suna tun zamanin Annabi Isa an gama masa suna. To wannan shine abin da wannan hadisi ya koya mana. Babu du'a fil wilada, babu yin addu'a bayan an yi haihuwa. In an yi haihuwa amma yaro kyakkyawa addu'a. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا حزم قال سمعت معاوية بن قرة يقول لما ولد لي إياس، lokacin da aka ma Iyasu haihuwa, da autu na faran min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na kira sahabbai.
A ranar da aka haihuwar, mu ranar suna muke taruwa, su kuma ranar da aka haihuwa ake taruwa. Bambancin sunanmu da na zamanin sahabbai, su sunansa a ranar da aka haihuwar zaka gayyato mutane su zo gidan, kowa ya ɗauke shi ya masa addu'a ya tofa masa. Mu ko dama na mata ake kiɗa, shi yasa muka ce a daina. Amma irin na sahabbai in shi za ku yanzu ba matsala. Ka ce malam an mun haihuwa, shigo mana, ce ato bismillah, ko kai wa akara makalla da Allah an kana da lokaci yanzu matata ta sauka, da Allah a zo a in ana kusa a biyo da Allah a yi masa addu'a. Sai miƙo maka shi kai masa u'izuka bi kalimatin lahi tama min kulli shaytanin wa hama min kulli, to Allah ma albarka ya tsare ka da sharrin zamani. To kaga sahabbai suna nan, sai kuma a zama an dan samu dan wani dan abin dafawa da dan wani dan abin romo romo, kada mutum ya zo kawai ka bashi jariri ka tafi. Kaga sahabban su ma sun hada da romo, in za ka yi sunna sai dai kai biyu, in kai guda ɗaya ba za mu zo ba. Yawwa, kaga min fa'atu amahum ko fada amtuhum, ya ce sai da na kosar da su tukunna, fada au sai suka daga hannu suka yi addu'a. Fa qultu innakum qad da'awtum fa barakallahu lakum fi ma da'awtum, ya ce kun waɗana addu'a. Ɗaya ne cikin sahabban ya ɗaga hannu yana wa yaron addu'a, ragowar suna amin amin, ya Allah wannan ɗa ka sa ya bi tafarkin mu sahabbai, ya Allah ka sa mai san addini ne, ya Allah ka sa mai imani ne, ka sa mai ilimi ne, ka sa mai ɗaukaka musulunci ne, Allah ka sa ya girma cikin mutunci da daraja. Sauran suna amin, kuma dama an ci an ƙoshi. Yace barakallahu lakum fi ma da'awtum wa inni in ad'u bi du'a'in fa aminu, sai ce zan yi addu'a ku kuma ku ce amin. Qala fa da'awtu lahu bi du'a'in kathirin, na daɗe ina masa addu'a fi dinihi wa aqalihi, Allah ya tsare ma addininsa ya tsare masa hankalinsa. Wa kaza qala fa inni la ata'arrafu fihi du'a yawma izin, shi mai dan ya ce tun a ranar na ga tasirin addu'ar ta karɓu, na ga alamar tasirin karɓuwar addu'a akan ɗan da sahabbai suka yi masa addu'a. Yasa aka ga ai su ma sahabbai da an yayi wa gudu gudu sai a kai wa annabi. A yaushe ake kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama? Ranar da aka haihu. To shine sahihul isnad, wannan hadisin ingantacce ne. Abinda wannan hadisi yake koyawa, wato da'awatu khawasil ikhwa, ka kirawo yan uwanka su zo wajen ranar da aka maka haihuwa, ko ka sanar da su su yi addu'a, ko da ba su zo ba kai waya, akar makalla mun haihuwa na sa wa ɗan kaza, ce to Allah ya masa albarka. Ya annabi alaihi salatu wasallam ya sanar da sahabbai ya ce an mun haihuwa na sa ma ɗan sunan Ibrahim, ko to wannan ba laifi ka sanar wa mutane. Wa ashabus sala, mutanen arziki ma ka gaya musu an maka haihuwa. Wattuqa, mutanen arziki ka su ma ka kira su. Litta'ami ta'amin nasikati, wannan abincin ana kiransa da'amun nasikati. Wannan abincin da za ka yi ba fa ranar suna ba, ku kwalanta da kyau, ranar haihuwa. Dama ka tanadi ragonka. Yanzu talauci ne ya mana matsala. Sannan na biyu, halaccin yin addu'a jama'i, addu'a'ul jama'i, wato ɗaya yana addu'a ragowar suna amin. Li khairil mauludi fi dunya wal akhirati, dan a samu alheri ɗan nan ya zama nagari duniya da lahira. Sannan ta'aminul jama'ati ala du'a'il fard fi misli hadhihi munasaba, mutum ɗaya zai iya addu'a ragowar suna cewa amin, ko kuma kowa a bashi masa addu'arsa daban. Sannan hubbus sahabati dina, sahabbai sun damu da addini, duk addu'a da za su yi maka sai sun fara maka ta lahira kafin su yi mata duniya. Wa tarbiyatuhum abnahum ala zalika, sana wa ƴaƴansu tarbiya akan addini. Wa du'a'uhum li abna'ihim an yakunu bararatan salihina, sannan suna addu'a ƴaƴansu zama nagartattu masu albarka. Babun man hamida indal wiladati idza kana sawiyan wa lan yubali zakaran aw untha. Babun wanda ya farin ciki da abin da Allah ya bashi na haihuwa, ko mace ce ko namiji ne, shi bai dame shi ba, amma nagari yake so kawai. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن دكين سمع كثير بن عبيد قال كانت عائشة رضي الله عنها إذا ولد فيهم مولود. Nana Aisha ta kasance idan aka haifa musu ɗa, ita ce kamar shugaba family ɗin gaba ɗaya, Abubakar family suna da yawa, sun yi zuriya da yawa. To Nana Aisha ita aka ba kamar ita ce jagora a gidan gaba ɗaya, tunda ita tafi kowa daraja a gidan.
Tunda ita mata Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. To bayan Sayyidina Abubakar gaba ɗaya in familin, shi sa ake son family ya zama sun kafa ƙungiya ko sun kafa wani kwamiti da zai kula da masu lafiyar familin da masu ilimin su da jahilansu da masu talaucin su, ka aba kowa a family ya lalace. Domin ɗabi'a ce ta Allah, a cikin family sai ya ɗaga mutum ɗaya, ko da ilimi ko da kuɗi. To kai da aka baka ilimi ko aka baka kuɗi a cikin family kaza, ba fa kai kaɗai aka ba ba. Kaka ce an dame ka. Dama wanda aka baka ya fi ƙarfin abin da zaka ci ka sha kai kaɗai. So ana nufin wannan familin da mai ciwon su da mara lafiyan su da waye, duk kai ne za ka yi guiding ɗinsu akan su karatu, su ilimi, familin ya albarka. Kada kuna da family mai albarka a ga wanda daga cikin ku akan titi yana bara, ko a ga wani a cikin ku yana zaman banza. Ku tashi kowa a har haɗa kuɗi a biya wani ya je ya karatu, a har haɗa kuɗi a taimaki wani ya je ya sana'a, a har haɗa kuɗi a tallafi wani, ya zama familin yana juyawa. Ba kuma su kuma sai a dogara ga mutum ɗaya, kowa ya samu nasa sai ya sa a jiyo a ce duk nauyin yana kanka ba. A tashi kowa yadda za a dinga haɗa kuɗi, ana haɗa kuɗi, ana taimakekeniya. To kun ga Nana Aisha ta ce duk in aka yi musu haihuwa fi ahliha la tas'al, ba ta tambayan gulaman wala jariyatan, mace aka samu ko namiji, ba ta tambaya wannan. Taqulu khuliqa sawiyan, an haife shi lafiya, ba shi da wani ciwo ko cuta. Aka ce a ya zo lafiya lau. Fa in qila na'am, qalat alhamdulillahi rabbil alamin. Ana Aisha ta ce mun gode wa Allah, ba ruwan ko namiji Allah ya ba mu ko mace, ba mu da matsala, mu dai muna roƙo Allah ya ba mu mai lafiya wanda ba sai mun ta zuriya asibiti ba. Wannan hadisi yana yanbaghi lil abdi an yashkura rabbahu idza ruziqa bi mauludin tamil khilqati sahihin mu'afa. Ya kamata ga bawa idan Allah ya bashi ɗa lafiyayye ko mara lafiyar nema, to yawa Allah godiya, kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, uwan mumine take yi. To nan za mu tsaya.